Malam, mai tambayar farko cewa take, malam, menene hukuncin matar da aka ce mata ta tafi gida, ita kuma ta ce ba za ta fita ta tafi ba?
Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Dangane da lafazan saki, muna da iri biyu. Akwai saki wanda yake kalmar saki bayyananna.
Na'am.
Sannan akwai kuma abin da ake kira kinaya.
Na'am.
To kinaya iri biyu ce, akwai sariha, akwai muhtamila. Ma'ana wacce take ita ma kamar a zahiri saki ce.
Na'am.
Kamar ba ni ba ke misali. Irin igiya da take tsakaninmu ta yanke.
Ki.
To kaga wannan abu ne duk da bai ce na sake ki ba.
Na'am.
To amma wannan abu ne da yake nuna saki. To akwai wacce take muhtamila, za ta iya ɗaukar saki kuma ta yiwu a ce ba saki ba ne. To wannan ita sai an tambayi niyyar miji. Irin su wannan tafi gida, je ki sai na neme ki. To duk irin waɗannan sai idan miji ya yi niyyar saki to sai su zama saki. In kuma bai niyyar saki ba, yi tawili ca ne ta je gida a yi mata faɗa ko ca yi tafi gida ina zan zo domin a yi alƙalanci a tsakaninmu.
Na'am.
To duk wannan ba sai idan ya tabbatar cewa saki yake nufi to sannan za ta zama saki.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.